Wai ɗan ɗariƙa ba gidajen ɗan ɗariƙa irin Makari, wai ya zama wai yana da wayan da zai muku wayo ya kwashi mabiyanku. Ya gama dama zira makarantu a cikin arewacin Najeriya ko ina. Kawai ya rage a daina kyamarsa ne a bashi 'ya'yanku. Abin da ya rage kawai ahlus sunna su daina kyamarsa, su daina masa kallon abin kyama, su bashi 'ya'yansu. Wannan shine abin da ya rage masa. To shine yanzu ya tashi da wannan aikin ba dare ba rana. Su kuma waɗannan gafalallu 'yan duniya waɗanda ba san ƙimar abin da suke jingina kansu zuwa gare shi ba, suka amince masa. Addinin da aka fara shi da jikokin tagwaye ne suka ɗau takobi suka kashe junansu a Badar. A Badar suka fito suka ce aina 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 banu umumatina, ku kawo mana 'ya'yan baffanninmu muke so. To addinin musuluncin mu haka aka fara shi. Alaƙa ta jini ma ba komai bace idan aka ce tauhidi, aka ce Allah, aka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kawai ka je ka rakito wani masharranci makiri, maƙiyin Allah, mai shegiyar aƙida, gurɓatacciyar aƙida ta shirka da kafirci, ka rakito shi ka sayar masa da mabiyanka, saboda kai ne sakarai shashasha ga falalle ɗan duniya marar mutunci wanda bai san ƙimar aƙida ba da tauhidi. Allah ta'ala ya ce qad kanat lakum uswatun hasanatun fi Ibrahim. Allah ya ce abun koyi kyakkyawa ya kasance gare ku ya ku muminai. Fi Ibrahim, game da lamarin Annabi Ibrahim, wallazina ma'ahu, da kuma annabawan da suka gabace shi, inji Ibnu Jarir at-Tabari. Cewa wallazina ma'ahu ay al-anbiya'u qablahu. Waɗanda suke tare da Annabi Ibrahim ana nufin annabawan da suka gabace shi. Abun koyi ya tabbata gare ku ya ku muminai. Barranta daga duk wanda ya saba wa aqidar ku, yin baran-baran, bakar gaba, ya zama ba ga muciji tsakaninka da mutum ba dan komai ba sai dan Allah da tauhidi da la ilaha illallah, ko uwa ɗaya ce ta haife ku. Allah ya ce wannan abun koyi ne mai kyau, uswatun hasana. Qad kanat lakum uswatun hasanatun fi Ibrahim wallazina ma'a idh qalu liqaumihim. Lokacin da Annabi Ibrahim da sauran annabawa suke cewa mutanensu, inna bura'u minkum, ba mu babu ku, mun barranta, mu abokan gaba ne gare ku, kuma abokan gaba ne gare mu, ba mu ba ku. Inna bura'u minkum wa mimma ta'buduna min dunillah, mun barranta daga waɗannan abubuwan da kuke bauta, shehunan nan da kuka mayar Allah, ko annabawa da kuke mayarwa Allah, kuna ba su siffofin Allah, kuna ba su haƙƙin Allah. Wallazi wa mimma ta'buduna min dunillah kafarna bikum, mun kafirce muku. Wabada wabada wabada, zai bayyana tsakaninmu ƙarara, babu ɓoye-ɓoye, babu kwana. Zai bayyana tsakaninmu da ku ƙarara adawa. Wabada bainana wa bainakumul adawa. Allah ya ce adawa ta bayyana ƙarara, adawa ta bayyana, wal baghdha, da baƙar gaba ta bayyana. Baƙar gaba ba don komai ba saddan la ilaha illallah. Ku yi gaba saboda la ilaha illallah. Wannan masharranci, wannan mushriki mai fitowa yana cewa akwai ba Allah ne kaɗai ya san date ɗin tashin alkiyama ba. Su duk wannan fa bai ma dame su ba. Wallahi tallahi, wallahi tallahi, ko kaɗan ba su damu ba. Suna ta rungumarsa, wallahi suna ta rungumarsa, suna ta rungumarsa, ana murmushi ana dariya. Ba ƙauye ba gidaje irin Makari wai ya zo ya muku wayo. Ya gama gina makarantu a ko'ina arewacin Najeriya, na gaya muku, manya-manyan makarantu.
Bene hawa uku ka ɗaga sai hularka ta kusa faɗuwa, kaga iya ginin da ya gina. Kuma ba iya makarantarsa ba kenan a Kano, wacce na ce muku ta makota na, ba iya makarantarsa ba kenan. Yana amfani da wannan matsayin da aka bashi cikin ɗariƙa ko limanci da yake Abuja ko sanayyarsa wajen masu kuɗi da abin nan da 'yan siyasa, yana karɓa yana gina addinin sufanci. Yana yin planning, yana planning, yana ganin ya za a iya tsara nan gaba. Ku kuma mahaukata ku je ku yi ta hammun ku, shine abin da ya dame ku, ku hau mota, ku gina gida, ku aure duk ƴan matan da suka zo suka balaga a shekarar nan da sauransu. Ba shine abin da ya dame ku ba? Duk ku yi, ku aure ƴan matan, ku hau motocin sababbi. Nan da shekara 30 zai ba ku, wallahi ya gama da ku. Shekara 30 zuwa 40 kun ma isa ku fito ku ce ku ne ahlus sunna? Ya gama ya karɓe komai. Sakarkaru. Yace cap, yace qad qala ba'd ahli al-bid'a li Abi Imran an-Nakhai. Abi Imran an-Nakhai ɗaya daga cikin magabata, wani ɗan biɗa ya zo wajensa, yace isma minni kalima. Yace akramaka Allah, da Allah ina da magana. Ɗan biɗa ne. Fa a'rada anhu. To kaga salaf kenan da suka san aqida, suka san Qur'ani. Dan biɗa ne yace masa da Allah zan faɗi kalma ɗaya malam, ina so ka saurare ni, kalma ɗaya ce, isma minni kalima. Qurtubi ne ya kawo fa. Yace an ce da Abi Imran an-Nakhai, an ce dan wani dan biɗa ya zo ya ce masa isma minni kalima, saurari dan Allah wata magana ce guda ɗaya nake da ita. Fa a'rada anhu, sai ya kauce. Wa qala wala nisfa kalima. Yace ba kalma ɗaya ba, ko rabin kalma ba zan saurara daga wajenka ba. To shi kuma yanzu makari yana ƙulla makirci ne ga waɗannan sakarkaru masu kiran kansu malaman sunna. Yana musu holoko, yana fafake ƙarƙashin ƙasa, yana so zai rufta su, yana so zai kwashi mabiyansu. Ina ba da muna fahimta. Yana so zai kwashi mabiyansu ta hanyar yi musu wayo. Eh, ya san har yanzu awam ahlus sunna, mabiya na ahlus sunna har yanzu suna kyamar ɗariƙanci, kuma sun san akwai aƙidu na shirka da kafirci a wajen waɗannan mutane. Aƙidunsu ba na manzan Allah bane, ba na Ƙur'ani bane, sallallahu alaihi wasallama. To ta ya za a yi a samu a gusar da wannan gaba ko kyama da ahlus sunna ko awam mutanen gari ahlus sunna suke wa 'yan bid'a? Sai ce to bari ya amfani da malamansu, ya cakuɗa da malamansu. Ka gane wayan? Ya cakuɗa da malamansu, sai a samu wannan kyamar da mutane suke masa sai ta ragu ko ta gushe gaba ɗaya. Shi kuma shi kenan ya samu dama sai ya auno gubar da yake ɗauke da ita cikin al'umma, kuma gubar ta samu hanyar shiga. Amma in ya saki gubobinsa, in dai akwai shamaki, akwai katanga tsakanin mushrikai da masu tauhidi, to ya san duk saƙonsa ba zai isa ba, saboda ana ganin sa ta'rifuhum bisimahum, ta'rifuhum bisimahum, ana ganin sa an san dan bid'a ne, gashi can maƙiyin Allah mai yaƙar aƙida ta musulunci. Wannan shine lambarsa, shine tambarinsa, da wannan hoton mutane suke kallon sa. To in dai haka ne, to ba za a taɓa sakin jiki da shi a karɓi wani abu na miyagun aƙidinsa ba. To amma in yayi amfani da waɗannan sakarkarin masu cin balangun nan a matsayin malaman sunna, in yayi amfani da su, to su mabiyan za su auna da malamansu. Ce to ga malaman mu suna zaune da shi ana ta shekewa da dariya, ana ta gaisawa, kuma ya iya ɗaukan hoto. Kun lura? Shegen kaya ya iya ɗaukan hoto sosai, ko ba ku lura ba? Ya iya yanda zai yi murmushin, ya zo kusa da wancan ya yi murmushi, ya sunkuya ya ɗan yi haka, har ɗan wani doro yake ya gaisa ya murmushi. Duk yana da wayo fa, shi fa mabiyan ku yake hari. Ba wai kuna son wannan malamin wai malamin sunna ba, to shine ya zo ya masa sujjada ya yi murmushi haka, ya ɗan yaƙi haƙora.
Mabiyanka yake hari, kai sakarai. Ka gama cin balangon, mabiyanka zai kwasa. Shi mabiyanka yake so ya ɗiba. Kai ne wawa sakarai, baka san aƙidar ka ba, baka san sunnar ba. Babban rigan nan dai da rawanin da yake kanka shine kawai, amma kanka da na kifi ba bambanci. Shi kifi kawai ba hula ba rawani, amma ba abin da kake fahimta. Wai wannan wai dan biɗa, akwai ba gidaje ma irin dan biɗa, duk gidadanci da ƙauyanci irin na wannan dan biɗa, ba ƙauye ba gidaje, ba ƙauye ba gidaje irin Makari, wai ya zo ya muku wayo. To da waɗannan malaman da suke cewa su malaman sunna ne, da sun fahimci sunnar, da haka za su yi wa Makarin. Da an Makari ya kira ka a waya sai ka ce wala nisfa kalima, sai ka kashe. In Makari ya kira ka, za mu zo insha Allah wannan haɗin kai, haɗin kan, ko ba haka ba? A bar wannan maganar, ko ba haka ba? Haɗin kai, haɗin kai ɗaya shine ka dawo yau ka sanar da mu cewa ka yadda Allah kaɗai ya san ranar tashin alkiyama. Ina ba da muna fahimta. Haɗin kai ɗaya, ka dawo duk miyagun aƙidinka da muka san ka da su kana yaɗawa da na cikin littattafan ɗariƙar ku ta Tijjaniya, addinin ku na Tijjaniya, ka fito ka bayyana barrantarka daga waɗannan aƙidin da tubanka daga abin da ka furta. Wannan shine haɗin kai guda ɗaya a duniya da muka sani a Ƙur'ani da hadisi. Amma wannan yawon da rawaninnika da manya-manyan riguna, wannan yawon ka je can ka yi wa waɗanda suke sakarkaru, ka je ka yi wa wasu daban. Na ga har cikin abu da akwai wanda suka faɗaka. Na ga Dr. Sani ya yi maganganu har sau biyu wanda suka nuna cewa shi fa Dr. Sani gaskiya da hankalinsa, ko in ce ya fahimci abin da wannan ɗin yake nufi. Eh, shi Dr. Sani ya fahimci abin da ake nufi. Saboda kaga galibi abin nan dai mutum alal aƙalli dai duk rashin hankalin kan ka taso a Kano, ai dole zaka zama mai wayo dai. Birnin Kano dai birni irin na Kano, in baka waye ba ka tashi a Kano har ka abin nan baka waye ba a Kano, to gaskiya ban san inda za a kai ka ka waye ba. Ka tashi a Kano dai baka da wayo, to ban san inda za a kai ka kai wayo. Ina fata muna fahimta. To na ga shi Dr. Sani ya harbo jirgin abin, ya harbo jirgin sa, na ga yana ta bayani, yana cewa wannan fa maganar akwai magana a cikinta. Amma sauran suna ta tarbarsa, ana ta zuwa ana taruwa tare. Da waɗancan sakarkarin da bala waye da wane ne da bala ɗin da abokin bala. Suna can suna ta karɓarsa, wancan ma sun karɓe shi, wancan ma ya karɓe shi. Kai! Yace wa qala al-Fudail ibn Iyad man ahabba sahiba bid'ah ahbata Allahu amala. Tab. Wallahi tallahi kuna cikin hadari. Fudail ibn Iyad yake cewa duk wanda ya yadda ya ji soyayyar dan bid'a a zuciyarsa, kawai ka dan ji cewa kana ƙaunarsa, wallahi sai Allah ya rusa ayyukanka. Kawai soyayyar dan bid'a tana shiga zuciyarka akan ka ji kana ƙaunar Makari, kawai ka ji cewa makarin nan kana ƙaunarsa, wallahi akan wannan ƴar soyayyar ɗan bid'a da ta ɗan taɓa zuciyarka, wallahi sai Allah ya rusa ayyukan. Akan wannan sai Allah ya fushi ya rusa ayyukanka. Wa akhraja nural islam min qalbihi, wallahi in ka ji kana ƙaunar Makari, sai Allah ya cire hasken musulunci daga zuciyarka.